Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato masana da 'yan siyasa ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe, kamar kullum wanda na saba jan ragamar shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan siyasa, jam'iyyu da kuma wato sauyin sheƙa a Najeriya, musamman a daidai wannan lokaci da ake ta wato ƙoƙarin a wato kada gangar siyasa a lokacin da aka shiga wato wannan shekara ta 2026, ake kuma wato tunkarar zaɓukan 2027. To kusan bakuna sun motsa, ana ta maganganu masu cin karo da juna, wasu na barin wannan jam'iyya zuwa wannan da makamantansu. Za mu tattauna akan wannan maudu'i, musamman a siyasar tsakiya da ta jihohi, musamman har ma da zaɓukan ƙananan hukumomi da ke tafe na nan birnin tarayya Abuja. To domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyato a manya-manyan matasan 'yan siyasa, wanda daga can kusurwa mun karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar nan ta Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, wato Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji. To Dan Alhaji, barka da shigowa cikin wannan.
Umar, barka da wannan dogo gabatarwa.
To madalla. To sai kuma bakonmu na biyu, mun karɓi bakuncin sakataren a ita wannan ƙungiya dai ta Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, wato Muhammad Abdullahi Ajingi, wanda shi ma matashin dan siyasa ne kuma malamin addini. To Ajingi, barka da shigowa cikin.
Barka ka dai, Malam Umar.
To madalla. To masu kallon mu, bakin namu kenan da kuma maudu'in mu, sai kuma ku gyara zama don ganin yadda shirin zai gudana. To a Sanusi, bari in fara da kai.
To Malam Umar.
A wannan ƙungiya taku tana taka rawa ƙwarai da gaske a nan birnin tarayya Abuja, wanda ba ma siyasar Kano kaɗai kuke da alhaki da tsoma baki ba, har da siyasan ma waɗansu yankuna, musamman ma dai na nan birnin tarayya Abuja. Ana shirye-shiryen zaɓukan ƙananan hukumomi a wannan wata da za mu shiga na Fabrairu. Yaya kuka kalli wannan ƙura da kusan ba jam'iyyar da za a ce ba ta da rigima a cikinta?
To a'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu, musamman al'ummar ƙaramar hukumar Gwagwalada Area Council da birnin tarayya Abuja, jihohi 36, maza da mata, manya da yara, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Umar, gaskiya ne, kamar yadda kowa ya sani kuma duk mai bibiyar mu ta kafa yaɗa labarai da harkokin shafukan sada zumunta ya san cewa abin da mu ya fi damun mu abu ne guda uku, Malam Umar. Na farko, asali da mahaifanmu ta jihar Kano. Da abin da ya kawo Kano na daɗi ko irin mara daɗi haka, sai mu ji kawai mun shiga ciki. Inda murna ne kawai, sai mu ji kawai zuciyoyinmu sun ɗauki murna. Hakan na damuwa ne, sai mu ji muna zaune amma mun shiga damuwa. Sai kuma abin da ya shafi inda muke zaune a Abuja, duk wani abin da zai samu na alheri da ci gaba da kwanciyar hankali, yadda muke alfahari da can gida, haka muke alfahari da nan inda muke zaune, kamar yadda taken ƙungiyar mu yake. Sai abu na uku shine tarayyar Najeriya. Fatan mu shine ƙasar ta samu shugabanci na ƙwarai, wanda in ƙasar ta motsa, to za ta motsa ne fa gaba ɗaya da jihohin da muka fito da local government ɗinmu da birnin tarayya ɗin Abuja. Saboda haka babban abin da kake magana akan zaɓen da muke tunkara na ranar 21 ga watan 2 a 2026 mai albarka. Malam Umar, kamar yadda kowa ya sani, jam'iyyar APC mun tsayar da 'yan takarkari nagartattu a local government shida da ke birnin tarayya Abuja. Za ka ce nan Amak, Wannan mai kalangu.
Christopher.
Christopher Mai Kalangu. Sai Shakolo daga Buhari. Sai shi Malam Usman Yahaya, dattijo bawan Allah, mutumin kirki a Gwagwalada.
Gwagwalada.
Shi Gwagwalada na musamman ne, Malam Umar.
Me yasa ya zama na musamman?
Yawwa, saboda irinmu ne, yana cikin ƙungiyar mu, domin dan Kano ne mazauna Abuja. Mu kuma ƙungiyar mu har da 'yan jarida, har da jami'an tsaro, har da ma'aikatan gwamnati, duk mutumin da ya zo neman arziki dan Kano, da wanda ya sani ba da wanda bai sani ba, mu fatan mu kare mutuncinsa. Ka gane, Malam Umar?
Shi dan wannan ƙungiya?
Shi dan wannan ƙungiya ne, kuma yana cikin dattijan wannan ƙungiya mai albarka, saboda mun aminta da tarihinsa da asalinsa. Dan ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ne a jihar Kano. Shine mutumin da ya fara riƙe PA a NRC da SDP tun 1992, zaɓen da aka yi na local government a Abuja. Lokacin ma ita Gwagwalada gaba ɗaya ita ce Kuje, ita ce Kwali, ita ce Abaji da ita kanta Gwagwalada din misali.
Eh, duk haɗe suke.
Local government guda ɗaya ne. Saboda haka to kaga shi Zakar Angulu Dubi lokacin shine fara ɗaukar shi Honorable Usman Yahaya a matsayin PA ɗinsa na office. Kaga farkon local government zaɓen da aka yi na 1992 lokacin Babangida. Daga nan an turo Ganduje 1994 zamanin Abacha, lokacin da aka yi wannan kai wannan cewa jami'an gwamnati, jami'an local government ko ma'aikatan gwamnati ake tura su riƙe kanan hukumomi, ba zaɓaɓɓu ba, misali kamar a ce caretaker. To shi ma still Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC kuma jigo a siyasar jihar Kano da Najeriya, shi ya ɗauka a matsayin PA ɗinsa. Sannan bayan wannan kuma still Zakar Angulu Dubi ɗin ya dawo ciyaman a 1999, kuma ya ɗauke shi a matsayin sakataren local government na mulki na karamar kuma Gwagwalada. Sannan still da ya ci gaba har ya yi zango biyu, kuma ya taɓa ma zama memba a SUBEB, wata hukuma da ke bada gudunmuwa a harkar ilimi wanda kowa ya santa a Najeriya, Malam Umar. Kai dai ya riƙe mukamai waɗanda duniyar Gwagwalada ta sama da shekara 30 zuwa 40 ta shaida cewa baƙo ne da ya zo, tunda ba ɗan asalin nan ba ne, amma ya ba da gudunmuwa wajen ci gaban Gwagwalada. In za a rubuta tarihin Gwagwalada ya to a'a, eh to ba za ka ci ai wanda a cikin wanda suka cancanta to shine mai rabo, shi Allah ya zaɓa ya bamuwa. Misali ba nake baka. Saboda haka mu abin alfaharin mu ne cewa ɗanmu, 'ya'yanmu, ubanmu, dan asalin wanda suka zo Abuja da neman arziki har ya zama ɗan gida, ya zama ɗa. Domin samun wannan damar a gare shi tabbatar maka da sako ne cewa lallai mutanenmu suna zaune lafiya kuma an aminta da su, domin dole za a ba sakataren mulki na ƙaramar hukuma, zuciyar ƙaramar hukuma ba ƙaramar magana ba ce wani, Malam Umar. Saboda haka to muna taya al'ummar Kano da suke zaune a Abuja gaba ɗaya, six area council da mazaɓin mu 62, murna cewa a cikin wannan zaɓen akwai ɗan Kano. Still kuma vice chairman da aka bayar a AMAC shi ma ɗan Kano ne. Kaga mu muna da kubban susa kenan misali. Kullum da masu ake yi yanzu ai ita kanta ministan sanatan Abuja Ireti Kingibe, ai ba ita ba kuwa ce, Malam Umar. Misali nake baka ai. To saboda haka me yasa mu dama kullun Hausa muke ɗaukar kanmu cewa harkar shugabanci in muka je wani gurin da doka ta yadda cewa an ka shekara 10 a guri misali, ka zauna lafiya da kowa, zaka iya samun kowace dama ce a gurin. Duk ga sanan gwamnoni da yawa a jihohin Najeriya, har a jihar Katagum ba ana zargin gwamna wane ba dan asalin nan ba ne. Ni ma haka a jihar Kano, misalin a jihar Nasarawa ba ana faɗan haka, da sauran jihohi na Najeriya.
Ko a nan din ma sanatoci da yawa irin su Khairat Gwadabe da su Sidi Ali.
Yawa, kaga su wani a yan asali, kaga shi wa ai gada ne. Yawa, saboda haka dai Malam Umar, a gurguje, Yawa, su Philip Aduda, su kaga yan asali ne.
Philip Aduda.
A taƙaice shine Allah ya ba mu ciyaman ɗin da ikon Allah zai fitar mu Dan takara kuma mai alamun nasara.
da takara ko ciyaman? A yawa, dan ita ce ciyaman kamar ya lashe.
Allah ya ba mu. To kana ji, Malam Umar, bari in karasa maka. Saboda haka to shi Honorable Yahaya ya samu mataimakin ciyaman amintacce, mutumin kirki, Muhammad Yusuf Okoro, dan kabilar wannan ne, ɗayan ƙasa.
Oho, su
Gwari, Gwari Bagi aka san su ne asalin da suke kallon kansa Abuja misali tasu.
To ina zuwa, zan dawo gare ka dai saboda yanayin lokaci. A Ajingi, bari mu fara da sarƙaƙiya da cece kuce da ake ta yi batun kada wannan ƙuri'a ana tsaka da azumi na Ramadana idan Allah ya nuna mana. Kai ya ka kalli wannan kiraye-kiraye da ake ga hukumar zaɓe da ta ɗaga wannan lokaci zuwa bayan sallah?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Kafin na kai kan wannan maganar, zan yi dan gyare-gyare akan maganar ciyama.
To na.
Gyaran da zan yi shine kalmomin da ciyaman ya zo da su. Nan Abuja, musamman mutum Bakano Ko Bafulatani a Abuja ba a ce mishi bako. Ba bako bane.
Ba bako bane.
A dan gida ne.
Amma ai Kwatanta shi da Gwagi, asalin su waɗannan ko
nan gidanmu ne. Ai asali wato in aka ɗauko dogon tarihi abin zai tafi da nisa.
su ɗin ma zuwa
So don haka Abuja ba bako bane. Usman Yahaya dan Abuja ne, ba bako bane, amma dai ba Kano ne. Yawwa, mu ma da muka sa wasu sun mana magyara, ba mu ba shirye ba ne cewa Kanawa mazauna Abuja. Wasu ta ƙoƙarin a'a a'a, wato Bahaushe a nan gidan Bahaushe ne. Su kansu ko yau ɗin nan akwai tafiyar da muka yi tun safe.
Balle ma tunda ta zama birnin
Yawa, ta zama bayan wannan ma.
Bayan wannan ma.
Yawa, sannan wanda suka ɗauka garin na farko dukkaninsu, misali wanda suka ƙarfafa garin nan ma, mafi yawancin su Kanawa ne. Na farko dai Murtala na daga ciki, matakin farko ba Kano ne. Sa'an nan na biyu wanda ya zo ya fara gina garin nan ba Sakkwace ne, Alhaji Shehu Shagari, Allah ya gafarta masa. Sa'an nan na uku wanda ya ɗauko ya tare Ya yi a wannan son kawo daga arewa wanda suke za a kawo a tarihin Abuja din.
Obasanjo ma ya yi.
Sa'an nan na uku, mutum na uku wanda shi ya tare, shine ya zama da wancan labarin ya zama gaskiya, shine Allah ya kara masa lafiya, shine Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Shi ma kuma ba Kano ne da kansa ya fito daga bayan nan an ga abubuwa da suka faru. Don haka ba Kano ba bako bane a Abuja, dan gida ne. Yauwa, don haka ko yau akwai wanda suke Gwarawa ɗin nan, mun tattauna da su irin wannan tattauna, muna mota ɗaya, kuma yan sarautar Abuja ne. Muka ce to ku asali daga nan, da kansu ya tabbatar cewa su daga Zaria suke.
Bayan Kano ne.
Yauwa, to da haka nan gida ce. Da haka Uthman, insha Allahu ciyaman na gobe insha Allahu dan gida ne, ba Kano ne, kuma sannan dan Abuja ne shi.
Amma me yasa kuke kallon kamar ma ya lashe zaɓen nan duk da tulin
Wato nagarta wacce ta kawo shi har ga wannan matakin, kamar yadda kuma ciyaman ya faɗi, ayyuka da abubuwa da ya a baya, wannan su suke tabbatar da cewa insha Allahu mutane sun karɓa. Ko mun yi zama da shi ba ɗaya ba, mun ga alamun yadda koyaushe in zaka zauna da shi, da gidansa da ofis na jam'iyya da duk inda yake, al'umma ce daban-daban, ko babu kabilar da ba a haɗa ba. Duk wanda suke a Gwagwalada Area Council suna tare da shi. Don haka muke da ƙarfin gwiwa, muke da yaƙinin cewa insha Allahu abinda kaɗai ya rage shine cewa a zo a tabbatar mutane sun yi wannan zaɓe, an tabbatar da shi matsayinsa na ciyaman na Gwagwalada insha Allahu. Sai maganar a yin zaɓen nan da azumi. So abu ne wanda ya zo a lokaci wanda yake a ba an saka shi a azumin ba ne, amma an zo yawa an zo ne, haɗuwa ne aka yi. So wannan haɗuwa da aka yi da kiraye-kiraye da ake kasan, wato jinkirin nan sau da yawa wani lokaci akan samu matsala, musamman ka tsara zaɓe. Na daga cikin abubuwa na zaɓuɓɓuka da aka yi a baya, musamman tsakanin farko lokacin 15 da za a yi zaɓen Buhari na 11 ma an yi wannan ɗagawar. Wannan ɗagawar tana da illoli da dama. So don haka ni a iyayar fahimta ta, kiraye-kirayen cewa a ɗaga, a yi haƙuri, abu ne na rana ɗaya za a yi shi. So don haka mu yi haƙuri. Sannan kuma a cikin wannan ma nake ƙara yin albishir ga cewa masu zaɓe, musamman wanda za su yi zaɓen suna da azumi, kaga wata dama ce ta musamman ta samu. Sai a yi yawa, ana da dama, ana cikin ibada, ana cikin tsari, ana tare da Allah, musamman koyaushe ana tare, amma wannan lokacin ana da wanda yake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar mana cewa duk mutumin da ke ɗauke da azumi a bakinsa, matuƙar ya zo lokacin shan ruwa, in yi addu'a, addu'ar sa karɓaɓɓa ce.
To ana duba wahalhalun da ke cikin wannan kada kuri'a, musamman agent agent da manyan jami'un aikin zaɓe da masu sa ido. To kaga lokacin shan ruwan ma duk ana wajen kidaya.
To haka za a yi haƙuri din. Ni ya ta fahimtar gaskiya, ba zan so a ce an ɗaga zaɓen ba, saboda ɗaga zaɓe yana kawo damuwoyi da dama. Ba ɗaga zaɓe ni ban ci ba na son gaskiya a maganar. In dai an saka shi, to sai a yi haƙuri a yi a wannan lokacin da aka saka, na rana ɗaya ne. So don haka mutane su yi haƙuri kuma su ba da haɗin kai, kuma duk matakai da za a ɗauka, na san insha Allah a jam'iyyance, jam'iyyar APC da kuma su kansu da suke ainihin wato jan ragamar da shi.
Kansa ciyaman na Gwagwalada yanzu haka za su ɗauki mataki na kula da mutane wajen ya za a yi zaɓen a cikin ainihin wato natsuwa, yadda masu azumi ba za su wahala ba, ya za a yi su ma agent ɗin a ɗauki matakaiya da dukkanin masu lura su kare ƙuri'a wannan a raka a kasa a tsare a raka a jira ɗin, dukkanin a yi ta kuma ba tare da an samu wata doguwar damuwa
Amma sau da yawa Abuja tana da wani tarihi na ajiye jam'iyya mai mulki a lokutan da ake zaɓuka. Mukan ga har a cikin fadar shugaban ƙasa jam'iyya mai ci takan sha kashi. Hakanan a zaɓukan ƙananan hukumin nan, wani irin canji kake ganin za a iya samu a wannan karo da kuke ta maganar APC?
To, canjin da za a samu, ko in ce aka samu, shine sau da yawa irin wannan faɗuwa da ake samun ta Abuja wani lokacin takan riski rashin cancanta. Idan aka yi aka yi aka yi aka yi gwagwagwa da mutane ko 'yan jam'iyya, aka samu rashin cancanta, to wannan shi ke gadar da wannan faduwar. Amma abin da ya sa muke da wannan ƙarfin gwiwar shine cewa lallai tabbas cancanta da goyon bayan mutane, to shine sa muke da ƙarfin gwiwa cewa insha Allahu Uthman Yahaya zai kai labari. Kamar a wanda a da nake dan yin shakka saboda misali Bwari Area Council, kaga PDP ce take riƙe da ita tuntuni. To yanzu gashi ya gama takwas. To shi kuma akwai ɗan takarar PDP ɗin, akwai kuma ɗan takarar APC ɗin. A da yadda nake kallon kamar ɗan takarar ƙarfin takarar ɗan PDP ɗin, to a yanzu da yake abubuwa su dalili ya kawo na shiga waɗansu ƙauyuka, wuraren da akwatu da yawa suke, to a nan sai nake fahimta cewa tabbas ita kanta Buhari a wannan karon sai an samu wannan canjin.
Sai an samu canji.
Saboda karɓuwar ɗan takarar shi wannan shi Shakolo. Tabbas Buhari ita ma za a samu canji daga wannan PDP din zuwa APC a wannan karan.
To na madalla Wannan lokaci alkali, kuma muna fata Allah ya nuna mana wannan zaɓe da rai da lafiya.
saboda nagartarsa. Amin.
Ɗan Alhaji, bari mu tafi Kano.
Malam Umar, ai ban karasa.
Eh, ai
Bai ce ba minti ɗaya za a bani karasa sai mu tafi Kano.
To shikenan.
Shi mai girma Yusuf Muhammad Yusuf Okoro, vice chairman, abin da ya sa na ji daɗi, an yi haɗin kauri da ikon Allah. Malam Umar, zan kira ka shan ruwa bayan azumi domin taya murna ga al'ummar baƙi. Sakatare ya ce a cire kanar baƙi. Samun nasarar da aka yi ta Muhammad Usman Yahaya shine mataimakinsa 2007 ya fara zama kansila, yana riƙe da kansil zaɓaɓɓe da naɗaɗɗe har yanzu shekara kusan 20. Ya yi tenuwa guda biyu. A farko majority leader ya fara riƙewa na kansoli na ƙaramar hukumar Gwagwalada. Zango na biyu daga 2007 zuwa 10, daga 10 zuwa 13 kuma ya zama speaker na ƙaramar hukumar Gwagwalada. Kaga speaker da majority leader da shi ake harkar mulki a ƙaramar hukuma. Sannan 2013 da aka koma ciyaman, aka ƙara lashe zaɓe, sai aka naɗa shi a matsayin supervisory kansila na ayyuka da ci gaban ƙaramar hukumar Gwagwalada. Nan ma ya shekara 3, still ya ƙara komawa zango na huɗu kenan, ya zama kansilan lafiya na ƙaramar hukumar Gwagwalada. Ya riƙe harkar ayyuka, ya riƙe harkar lafiya. Yanzu ɗin nan kujera ta ƙarshe da ya sauka a 2022 ita ce supervisory kansila na ilimi, education. To kaga duk abin da ake buƙata da ci gaba, ka ce ayyuka, laye ƙasa kenan ko, Malam Umar, sai ka ce harkar lafiya, sai harkar ilimi. Duka wannan abin guda uku ministry din shekara shi 9 a jere a ƙaramar hukumar Gwagwalada, bayan kuma ya yi shekara 6 a matsayin zaɓen kansila.
Na gane.
Kaga wannan abin sha'awa ne. Kuma kamar yadda ake cewa ba gine shi, kuma na tabbata tarihinsa mai kyau ne. Saboda haka wannan abin ya ji hankali na. Sannan sai shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar shi Gwagwalada ɗin, sunansa Ahmed Baba, mutumin kirki ne tun a CPC ta Muhammadu Buhari.
Wanda ke kai yanzu.
Shi ne kai na yanzu, bawan Allah, gogaggen ɗan siyasa mai kishin al'umma.
Shi ya kammala yana Kammalawa kenan.
riƙe assistant secretary. Ya riƙe assistant secretary na CPC na birnin tarayya Abuja. Sannan a APC kanta ya riƙe mataimakin mai magana da yawun jam'iyyar APC a matakin birnin tarayya Abuja. Kafin ma fa ya zama shugaban jam'iyya a Gwagwalada acting ya fara yi. Aka ga yadda ya iya haɗa kan al'umma, ake samun nasarori a zaɓe a ƙaramar kuma Gwagwalada. Saboda haka shi Ahmed Baba mutumin kirki, bawan Allah, kuma wanda muka tabbata cewa lalle ciyaman ya samu abokan aiki, domin in ka samu shugabancin jam'iyya tsayayye, Malam Umar, ya ɗauke maka pressure da kashe fitintunu da rigingimu da yawa a harkar gudanar da harkar mulki. Domin da an samu nasarar mulki, dole a zo haɗa kai da jam'iyya wajen zaɓo zakakuran 'yan jam'iyya da suke wanda za a iya ba su amana ta shugabanci a sassa daban-daban na hukumomin da za su kula da local government din. Saboda haka gaskiya Gwagwalada, Malam Umar, ina maka albishir, kuma ina ma al'ummar da suke Kwaro, Da suke wannan dama kwara ma su ma 'yan Kano ne, Malam Umar. Duk asalin mu ɗaya. Mu wannan ƙasar fa duk 'yan uwan juna ne, Malam Umar. Saboda haka da duka Inyamurai, Yarbawa da Ibo, 'yan kabilar Ibo da suke zaune a Gwagwalada, na tabbata su karkada katin zaɓen su, su zaɓi jam'iyyar APC da akwa da kansolin mu guda 10. In Allah ya yarda, shi Usman Yahaya fa PhD holder ne. Ba su taɓa mai ilimi tun tarihin da aka buga Gwagwalada, tun Abdullahi Umar Ganduje ba Kano, to ba a ƙara samun ɗan mai digiri 3 PhD sai yanzu. Saboda haka in Allah ya yarda, mun tantance ne, mun auna, ba dan namu ba ne, dan ya zama na kowa. Kuma za mu yi taro ma. Ina sanar da, ina ɗauka wannan damar ina faɗa cewa mu ƙungiyar matakana mazauna Abuja da kuma ƙungiyoyin Hausawa da Fulani da 'yan kishin ƙasa za mu haɗu a cikin wannan watan, in Allah ya zai kama, don mu ayyana goyon bayan mu cewa dukkan ina mu ina mu da ƙannan mu da abokanninmu, Malam Umar, da 'yan uwanmu da duk masu kishin Gwagwalada ta ci gaba, ta zama yadda take bunƙasa, a ce ta zama lambar local government, domin ita kanta Abuja Gwagwalada ce, Malam Umar. So da haka to a samu ci gaba, a samu second city, Malam Umar. So da ake ɗaukaka Abuja na a ce ƙaramin city in ka zo Abuja wanda ke wanda kuma FCT din shine ka tafi Gwagwalada. Yanzu ma shi ɗin ne, amma wanda so a ƙara bunƙasa shi, domin in ka zo ka kasa gane ina ne Gwagwalada, ina ne Abuja. Saboda haka, Malam Umar,
Ga nan inda fadar shugaban ƙasa take.
Eh, to ai kuma can ministan Abuja a ka'ida ai Gwagwalada ya kamata ya zauna. Misali nake baka, Na ce ya kamata a ka'ida nan ne office ɗinsa ya kamata a ce ya zauna.
Amma bai taba zama ba.
Saboda haka ai store ɗin Abuja ma gaba ɗaya da ake aje kai akwai abubuwan da dama na Abuja ne suna Gwagwalada. Saboda haka ne, Malam Umar, a ɗan takarar
Kuma ƙari kan wannan ma, ai ana ganin nan da wasu 'yan shekaru kaɗan ma biranen za su iya haɗewa, tun da gashi ma duka kusan ma sun ɗauko.
A ƙwarai ko, daga airport ma zuwa Gwagwalada aka babu nisa, domin kaga titin hospital ma na jami'a da na Abuja yana Gwagwalada, Federal Medical Center ma da sauransu. Wato dai, Malam Umar, mu fa shugabanci na ƙwarai, kamar yadda na fara maka tun farko, na ce ka bani minti 1 in ƙarasa Gwagwalada, shine burinmu. Sai kuma Allah ya kawo namu, kuma namun fa amintacce mai kyau, ba wai namu na son zuciya ba, domin tarihinsa ne gwada haka. Da kawai bai taɓa yin komai ba to sai mu fata, amma irin abin da ya samu na jiya da shekaran jiya shi muke fata in Allah da ya faɗa mana cewa shi ba ma burin zama ciyaman ɗin ba, a'a, yayi abin da tarihi zai rubuta sunansa da ruwan gol cewa an yi ciyaman ɗin da ya fita kunyar asalin al'ummar da suka rayu in sun shekara 1000 a gurin, su ga cewa an jawo su a jika.
Amma an yi ta rigingimu a baya na asalin takararsa shi kansa ɗin, amma dai ban sani ba ko yanzu babu wannan.
Eh, ta mutu a rigimar, Malam Umar. Dama abin da ya kawo rigimar son zuciya ce, kuma ka san duk mutumin da aka ce ya cancanta, in dai ka cancanta, Allah
Sai ya samu hasada.
Ko kayan rigimar ba za a kai
saka maka alkhairi. To wannan ce kawai. Amma dai alhamdulillah, in Allah da kwana 23 muna Gwagwalada Area Council domin mu tabbatar da cewa Usman Yahaya zama zaɓaɓɓe, kuma in Allah yarda sai ya gaji kujerar Abubakar da ke Abaji ta Algon na Najeriya da ikon Allah.
To bari mu karkare ƙananan hukumomin nan kafin mu tafi Kano ɗin. Ajin Gisau, da yawa kuna maganar wannan karon za ku yi kaza, za ku yi kaza, duk da dai in za ka yi lissafi da Hausawa da mutanen Arewa da waye, kusan su suka fi yawa a nan birnin tarayya Abuja, amma al'umman Ibo suna ba da ruwa sosai da sosai a lokutan zaɓe, inda ake ganin kamar al'ummarmu suna sakacin kwanciya su ƙi fitowa, su ko waɗannan suna fitowa kwansu kwarkwatansu. Ko zaɓen Ireti Kingibe ma zai iya tabbatar da haka da aka yi na sanatan birnin tarayya Abuja. Baka ganin wannan babbar illa ce da yawanci mutanenmu suna kwance ana kaɗa zaɓukan ƙananan hukumomi ba ruwansu?
A wannan abun muna ta kira akai kuma muna wayar da kan mutane gaskiya. Abubuwa biyu suke kawo wannan matsalar. Na farko shine kalmar da na kore ta ɗin nan da aka kawo ta. Wasu mutanenmu da wasu matasa da sun ƙi yin katin zaɓe akan kalmar cewa bako bako ɗin nan, sai ya zama yana ganin shi nan bai da wata buƙata, ko ma wa zai yi mulki ko ya za a yi mulkin Abuja, bai da damuwa kawai. Shi ba ruwan sama da ciyaman na Abuja ko kaza ko senate ko reps, ba ruwansu da su.
Tunda ba asalin
tun da shi yana ganin ba jihar sa bace. To yasa muke wayar da kan mutane, kuma ana samun canje-canje ƙwarai da gaske. Kaga manya-manya daga cikin alamomin canji din akwai samar da shi kansa a wannan Usman Yahaya din a matsayinsa, kuma ga kuma abin da ya zo ya samu wannan babbar kujera a kuma babbar wannan karamar hukuma daga cikin manyan ƙananan hukumomin Abuja. Sannan ita kanta Buharin tana ba mu wannan matakin, mu take ba wa matakin wannan mataimaki na ciyama A karamar hukumar Bwari ita kanta haka ake yi. Duk sanda za a yi zaɓuɓɓuka haka ake yi. To sannan ga ita ma AMAC tana yin wannan. To kaga rashin wayewar kai ne ya ja mutanenmu suka yi ta yin wannan al'amuran da babu ruwansu da harkar zaɓen Abuja. Sannan na biyu, abin da ya kawo wannan, in an zo zaɓe ya zamanto cewa wanda yake namu, wanda yake wato kabilan mu ne, ba za mu iya kai shi ba ko da ya tsaya, shine cewa mafi rinjaye da yawa mutanenmu sun fi yin zaɓuɓɓuka a gida. Yana daga cikin ita kanta ƙungiyarmu abin da ya sa muka kafa ta, bayan mu wayar da kai a nan Abuja kuma sannan muna sake wayar da kai. In ma baka da shi a nan lokacin zaɓen, kasan da yawa sukan so kawai akan mai da shi lokacin tafiya gida. To ka tabbata kana da katin zaɓe wanda in ka je gida ga wanda za ka zaɓa. Yana daga cikin ayyuka na abubuwan da ƙungiyar mu take yin irin wayannan ayyukan. To wayannan abubuwan guda biyu suna daga cikin abin da suka kawo zaɓen mu baya yin yawa sosai yadda ya kamata a nan Abuja. Mutanen mu suna tattarewa su koma. To amma wanda suke zama ba yawa yawa, to wanda suke zama na sosai na dindindin na nan din, to su muke ta kira, muna kira sosai, kuma gaskiya mutane suna amsa kira. Kuma alhamdulillah mun ga canje-canje da yawa. Don haka yanzu mutane suna yin katin zaɓe a nan kuma suna yin zaɓe a nan ƙwarai da gaske. To ana samun canji gaskiya.
To ina ga saboda kamar lokaci, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan ana biye da mu kuma ana kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da manyan bakinmu, wato Sanusi Mustapha Dan Alhaji, shugaban ƙungiyar Kanawa mazauna 44 Local Government mazauna Abuja, da kuma sakataren ƙungiyar, wato Muhammad Abdullahi Ajingi. Muna duba siyasa, jam'iyyu da kuma sauyin sheka a Najeriya. Za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da zaratan matasan 'yan siyasa a nan birnin tarayya Abuja, kuma 'yan asalin jihar Kano ma baki ɗayansu. To malamai, barkanmu da dawowa daga wannan hutu.
Malam Umar, barkanmu da wannan lokaci.
Yawa, Sanusi Dan Alhaji, bari mu tafi Kano ɗin. Naga kana ta kakkauci zuwa Kano ɗin.
Ina so a ji ai na ci maka abin da ya shafi Najeriya, Kano, Abuja kawai ka abin nan.
To mu je Kano. Tun ana jita-jita, ana ta yada maganganu cewa gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP zai dawo, sauya sheka ya dawo jam'iyyar APC. Ana ganin wasa ne, ana ganin shiri ne, ana ganin. To yanzu ta tabbata ya dawo, kuma har an yi bikin karbansa. Yanzu haka kusan a fadar gwamnatin jihar Kano baki ɗaya babu wato tutar jam'iyyar NNPP, duk an sauya su.
Sai a ofishin mataimakin gwamna.
Sai a ofishin mataimakin gwamna. To lallai shi da yake, to ba musamman rawar da ya dai ka kalli wannan a dawowa.
To Malam Umar, a matsayinmu na musulmai kuma 'yan gwagwarmaya, kullum da wannan abu ya faru nazari muke yi, saboda ita ƙungiyarmu, minti ko minti ba za a yi, Malam Umar, misali dan ba da ne. Mu ƙungiyarmu independent ƙungiya ce, ba ta siyasa ba ce, ba ta dan siyasa ba ce, ba wanda ya sa mu kafa ta duk duniyar nan. Mu muka ga cewa kamar yadda sakatare yake faɗa cewa akwai alhaki da nauyi akan mu mai tarin yawa cewa mu ga mun samar da wata haɗaka, wata gidauniyar da za mu riƙa shiga harkokin da shafa al'umma jihar Kano, domin gani gaba ne a na tsoron Allah. Mun ga yadda haɗin kai na kabilar Ibo da Yarbawa da wasu yaruka ma ƙanana a Najeriya Yake haifar musu da ci gaba. To da muka kafa shi yasa muka sanya mata Portfolio Local Government Kaza Mazauna Abuja, Filok kama a taƙaice. Shine rijistar mu, shine komai namu, ba wani dan siyasa ko jam'iyya. So da haka mu ne muka yi deciding cewa a baya mu yi Kwankwaso, mu yi Kwankwasiya, amma ƙungiyar ba ta Kwankwasiya ba ce. Mu ne in mun ga dama sai mu rikide mu zama yan Kwankwasiya, in mun ga dama mu rikide mu zama yan jam'iyyar APC. Ka fahimci ni, Malam Umar?
Na gane.
So da haka to shine yanzu muna cikin jam'iyyar APC. To tunda Allah ya taimake mu, mu ba yan siyasa ba ne zalla. Misali nake baka, irin a ce ƙungiyar ta siyasa bace. To mun fi kallon maslahar al'umma da abin da zai zama musu alheri Akan siyasa.
sama da siyasa.
Za mu iya yanke hukunci akan mi Malam Umar Gombe yau, gobe mu je mi Adamu Bauchi, in wawaye waye, misali da za mu iya. Ya danganta da wanda za a sanya a gaba, wani irin alhairai da ya samu dama ya aiwatar da al'ummar jihar Kano da Najeriya. Ina fatan kafin Malam Umar.
Na'am.
Saboda haka za mu iya ɗaukar decision kowane lokaci, kuma muna iya canza decision ɗinmu kowane lokaci in buƙatar canjawar ta taso. Saboda haka to jihar Kano, Abba Kabir Yusuf tun da yake yunkurin sauya sheka, ban taɓa goya masa baya ba, wanda kai ne shaida, kuma al'umma da suke sauraron mu shaida ne.
Ka yi program sosai.
Saboda Ni na san cewa duk inda ake uba a duniya, Kwankwaso ya zama Abba Kabir Yusuf uba, uba ba na siyasa ba, uba na rayuwa, uba da ya ɗauki tsawon rayuwarka na zangon shekara 40, shekarun annabta. Lokacin da uba ya gina ka, ka zama duk abin da ya zama, kai ma ka zama. To a lokacin da ya kamata ka hutar da shi, ya yi alfahari da kai, a lokacin kake ɗaga masa hankali. Wannan shine abin da ya sanya tun asalin farko ba siyasa nake kalla ba, a'a, ina kallon maslaha da al'umma da adalci akan abin da ya shafi jihar Kano.
Duk da kana APC din?
Duk da ina jam'iyyar APC, saboda dukkan alheri ba na fatan ni wani ya harka da ni a rayuwa, ko da ba shekara 40 ba, shekara ɗaya, ya bani amana ko ya taimake ni ya min adalci. Lokacin da yake tsammanin cewa akwai Sanusi ɗan Alhaji nawa ne zai kira ka ko ya turo ka guri na, misali ya ce ga wani nan, kira shi ka je ka ce mai kaza, sai in ce ba zan yi ba. Ba na fatan wannan a kaina. Ina fatan ka fahimce ni.
Haka ne.
Domin halacci musulunci ne, amana musulunci ce. Ka fahimce ni, Malam Umar, ai?
Sosai, sosai.
Saboda haka to he nake kallon abin ta wannan ɓangaren, ba ta ɓangaren siyasa ba. Su kuma da yawa mutane suna fassara abin ta siyasa, ni kuma na ɗaukar wannan abin siyasa ne, domin inda abin da ya wuce siyasa shine alaƙa shekara 40. Babu wata jam'iyya da shekara 40 a Najeriya. Ina fata ka fahimci, Malam Umar. So da haka siyasan wa in ka tace ta daga samun yancin kai zuwa yanzu, ba lalle an shekara 40 ana siyasa ba, gaba ɗaya siyasar Najeriya. So da haka shi abin da Abba Kabir Yusuf yayi
Yanzu kai ma kana ɗauka butulci ne haka?
Ai ya inda abin da yake wuce butulci. Ni na kallon abin a matsayin ha'inci, a matsayin zalunci, a matsayin cin amana. Na fata kafin Malam Umar, da kuma saka kai a cikin masifar da dalili ne sa aka zaɓi Abba. Duk Najeriya a gwamnoni, dalilin jam'iyya ta sa an zaɓi wasu da yawa, ka san suna san su. Dalilin ubangida na siyasa ta sa an zaɓi wasu da yawa. To amma shi Abba zaɓar shi aka yi bisa doron sharaɗi. Sharaɗin kuma shine Kwankwaso shi ma da ɗan jam'iyya ne na PDP daga 1999 zuwa 2010, amma daga 2010 ya rikidar da PDP ta zama Kwankwasiya. Sai ya yi blueprint na cewa in shi a gwamnati ya yi wani tsarin da ɓangaren mata, a misali ɓangaren mata ga abubuwan da zai yi, ɓangaren matasa ga abubuwan da zai, ɓangaren ci gaban jihar Kano, kowanne dai sai ya ba da manufofinsa da yake ganin cewa da abin da ya aminta da su zai kamfen. Da ya je kamfen, abin da ya faɗa kenan: za mu free education. Ka gane, Malam Umar? Za mu yi tsarin da za mu riƙa ba mata jari dukkan ƙarshen wata, gaba ɗaya mata a jihar Kano, local government 44.
Amma yanzu in kana wannan maganar, duk da shimfiɗa za ta ja lokaci, kana nufin Abba ya saba da waɗannan sharuɗa?
Yawwa.
Ko koya don masu kallon mu yana da kyau su gane.
Yawwa, Malam Umar, haka ne. Abba Kabir Yusuf a farkon gwamnatinsa bai saba da sharuɗan ba. Da harkar kai ɗalibai ƙasashen waje duka alkawari ne, da harkar auren zawarawa duka alkawari ne, da harkokin free education kamar yadda na gaya maka duka alkawari ne, ɗaukar 'yan mata a riƙa kai su makaranta kyauta.
Da sa jar hula, ba ka yi maganar sa jar hula.
Jar hula ma alkawari ce, Kamar rantsuwa ce misali nake baka, Malam Umar.
Alkawari ne.
To duka wannan abubuwan Abba Kabir Yusuf ya fara, amma bai dore na yi ba. Ya yanke su, wasu tun kan shari'a yake yin su, wasu bayan an yi nasara a kotu ya daina yin su, wasu ma ƙarshe ƙarshe kamar gyaran makarantu na CRC, wani tsari ne a Kano wanda duk wanda ya san abin da nake faɗa ya san me nake faɗa, shi ma an rufe. Kamar harkar lafiya jari ba a ba taɓa yi ba, saboda wani tsari ne ake wanda suka karatun lafiya Ba su samu aikin gwamnati ba, sai a ba su wani kuɗi. A lokacin dala 1,000 Kwankwaso suke badawa, naira 150,000, naira 50,000 ka kama shago haya, 100,000 kuma ka sai magunguna. Kamar yanzu a ce dala 1,000, kaga 1,500,000. To ita Kwankwaso suke badawa ga dubbannin mutane kowace mazaɓa a Kano. Sannan harkar mahauta fawa ɗin nan, an yi tsarin da ake ba su jari duk ƙarshen wata 6 ko shekara ɗaiɗai. Sannan harkokin da ake yi na fakanizer, harkokin masu yankin kumba, masu harkokin abubuwa ne na yau da kullum na sana'o'i daban-daban daban-daban, har da kiwon shanu, har da harkokin sayan motoci bas bas dubanni a ba al'umma. Duka wannan abubuwan Abba bai ko kwaɗe ba. Akwai inda Abba ya ina maka adalci, Malam Umar. Sannan kuma ya kirkiro jami'o'i guda biyu, Abba ko ɗaya bai kirkiro ba. Sannan high institution guda 26 a shekara 4 fa Kwankwaso kirkiro.
Amma an ce ba Ba shi ke cin gashin kansa ba fa a wannan shugabanci, shi Abba.
Da secondary. Yawwa, to Yau to ai da abin daga an bata, to ba aka bata ba.
Ta za a ce ya ƙi ya yi
Ita a siyasa, Malam Umar, akwai wani abu da bambanci da yake da rayuwar sauran mutane. Shi harkar mulki da siyasa, in ga an bata yau ana cewa ka faɗa in faɗa, to kila tun shekara ɗaya baya fa babu alakar. To sanda aka fara ake da kyakkyawar alaka din, ake yin abubuwan da suke kamar kashi 80 na aƙidin gwamnatin Kwankwasiya. Amma da aka fara samun matsala din, sai abu ya riƙa yin ja baya, yana ja baya, yana ja baya. Domin dalili shine, dalilan da Abba ya kafa wajen fita jam'iyyar APC guda uku ne. Ya ce sarƙaƙiya a jam'iyyar NNPP, harkar sha'anin tsaro a jihar Kano, da kuma samo manyan ayyuka a federal government. Abin da ya ja hankali na magana jam'iyyar NNPP, dama na yi ta har matakin ƙasa, na yi aiki a cikin jam'iyyar NNPP. Na san abin da yake faɗa. Siyasa ne, siyasa ne kawai, Malam Umar. Ai mun daɗe mun warwarewa lokacin da aka ce ba dan jam'iyya ba ne a nan gidan TV.
Sai na biyun ina so
Yawa, na biyun kuma, yawa, na biyu kuma sai ya magana akan tsaro, cewa an samu matsalar tsaro. Na san Kano, zan rantse da Allah, ta fi Amerika zaman lafiya. Idan aka duk wata kisan da ake a New York da aka ji, ta fi Amerika, ta fi. Malam Umar, duk awa 24 a Amerika wani na harba wani, wani na harba wani. Zai ga a cikin awa 24.
A Kano ma ana yi.
Ai ɗaya ne a cikin shekara ko biyu ko uku, ba kullum bane.
Kano kullum ana samun wannan.
Ba kashe kashe ba ne, Malam Umar, ƙwace ƙwace ne kullum. Ina so mu je gaba.
Kashe kashe da aka kashe mace.
Kullum aka yi, kullum ba yadda aka shekarar ba ai ba, ai ba kullum ba ne. Su ku Amerika kullum ne. Zaman lafiya Kano dai kai addu'a Allah ya kara, amma ka ce ba zaman lafiya a Kano, ina fatan ka fahimce ni, to kan mutum ya buga. Sai na huɗu, magana ayyuka. Za a kawo train station na kusan tiriliyan 1 na zirga-zirga cikin birni. Madalla da federal government ta zo ta aiki na bunƙasa birnin Kano. Ina fatan ka fahimce ni. Kwarin Jakara wanda ake cewa Mahaha, duk aikin alheri ne. Amma Malam Umar, shine akwai Katsina, akwai Kano, akwai Kaduna. Kafin Kano, kafin jihar Kano ta shiga jam'iyyar APC, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Inda haɗuwa jam'iyya tun daga jamhuriya ta farko, ina fatan ka fahimta, Malam Umar, zaɓen da aka yi 1979, jamhuriya ta bi kai, ai za ka ga da NPN ne da PRP a Kano. Su mutanen Kano sun ɗauki PRP saboda aƙidin PRP. Mutanen Najeriya kuma
Bari zan dawo mu ci gaba da wannan shimfiɗar taka a Ajingi. A Abba Kabir Yusuf ya dawo jam'iyyar APC, kuma bisa ga dukkan alamu waɗanda da ake zaton a samu tirjiya daga gare su, a duka sun miƙa wuya, sun sallama a matsayin shine jagorar wannan jam'iyya ta APC a jihar Kano, saɓanin inda ya fito da ake ganin kama akwai takura, akwai handama, akwai babakere a gun, har ma da dadewa ana ta kamfe na "Abba tsaya da kafafunka". Yanzu ya tsaya da kafafun nasa?
To, alhamdulillah. Na farko dai akwai abubuwa kamar haka. Ni dan jam'iyyar APC ne wanda na taɓa jingine ta, kuma babu jam'iyya, na yi jam'iyyu da dama, jam'iyyar da na fi wa wahala ita ce jam'iyyar CPC.
Ba ma ita Kwankwasiyar ba?
Ba ma ita ba, ita na fi jam'iyyar CPC lokacin da muka yi ta a Kano, yawa, a lokacin muna gidan Sanata Rufai Sani Hanga. So jam'iyyar APC wannan, ina Kano, rajistar jam'iyyar CPC a hannuna take, da ni ne sakatare, ni nake wa mutane rajista. To amma da aka yi APC, ina nan a nan Abuja, na tashi na tafi Kano ne don na je na yanki membership card na APC. Babu abun da ya bar da ni nan Abuja sai dai in jan yanki membership card na APC lokacin da aka riga da aka kafa ta, ko muka yi da'awa mutane su shiga lokacin nan don a samu canjin gwamnati, kuma aka yi nasara.
Wannan da'awar ta karɓa har aka yi nasara. To, ni abun da daga cikin abun da na kallata, ciyaman ya riga da ya yi magana game da misali rashin kyautawar gwamna da sauransu, sai dai abun da ya ɗaga min hankali a cikin dawowar mai girma gwamna jam'iyyar APC shine kamar yadda su jagororinmu na APC suke ƙoƙarin watsar da masoyansu. Ban sani ba ko umarni ne aka ba su wanda suka yi shi ala tilas, ko kuma idan su ne ya rufe. Wannan abun gaskiya ni ya ɗaure mun kai kuma ya ɓata min rai.
Kamar yaya suka watsar da?
Kamar yadda nake ganin sun watsar da mabiya, sun watsar da masoya shine, in aka ce jagorori, na farko akwai shi kansa tsohon ciyaman na jam'iyya ko tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da ya ambata cewa Abba ne jagora, shine shugaba, haka ne, amma faɗin wannan ya fito yana ta kakatu, to daga ciki akwai wofintar da da yawa daga cikin mabiya. Na biyu, wanda kurkusa ba da nisa ba da aka fara ta da hazon cewa gwamna zai da, shi kansa ya taɓa magana cewa ana son a yi mana hayaki ne. In ba wuce ce ana son a yi mana hayaki, shine hayaki fidda na kogo.
Kogo, eh.
Yawwa. Sai na biyu, shi kansa DSP a matsayinmu na mabiyansa, don shi muka sa a gaba ganin cancanta da sauransu, muke fatan ya zamanto cewa shi ya karɓi kujeran nan a 2027. Shi ma kansa sai muka gano shi, shi ma yana ɗaga hannun gwamna cewa yanzu kowa yana ba da yauwa, kowa ya zamanto ya mika masa
Yana bin na shan kiɗa.
Ai ka'idar jam'iyyar, sharaɗin jam'iyya.
wuya. Ka'ida ta jam'iyya ce, amma dole kana da buƙatar mabiyanka, karka watsar da suna daga cikin abin da ke kawo rashin nasara.
Yanzu an watsar da su kenan za a ce?
Eh, saboda mu muna daga cikin manya wanda muka haɗa wannan, wanda ƙungiyar mu cancakar muka ce mun ga mun yi bincike iya abin da muka bincika muka sani.
Kun ji kun gani kawai.
Mun ji mun gani, mun rabu da Abban, mun dawo.
Mun bar Abban.
Wanda muke da buƙata shine kansa shi DSP. To ya kamata a ce a taƙaice kungiyoyi an shawarce su, su ma kansu san menene makomar shi kansa jagoran nasu. Idan jagoran ka zai tafi kawai a dandamalin siyasa ya maka haka, to za ka waye gari kai dogon nazari a siyasance, za ka fahimci cewa baka da jagoranci, jagorancin ka yana da matsala. Abu ne wanda yake da buƙatar tattara ƙungiyoyi ga baki ɗaya. Komai ko da ƙungiyar waccan ta mutum uku ce, tattara su, kakka sake su. Shi kansa jagora da wannan da ciyama yake ta kawa na daga cikin abun da yake nasara akan dukkaninsu.
Kwankwaso.
Shi saboda baya raina ƙungiya, baya raina wasu jama'a, yana tattaro su. In za a yi abu ya yi tuntuɓa, ya tabbatar cewa ana haɗa abin da za mu yi mun yi a haɗe ne. In tafiya muka yi mun je a haɗe, in tsayawa za mu yi muna nan muna a haɗe.
wannan batu da kake wasu na ganin cewa shi DSP Sanata Barau Jibrin ba zaɓi gare shi ba illa ya bi kawai. In bai bi ba, me zai yi?
A'a.
Dimokuraɗiyya.
Ai yawwa, to a dimokuraɗiyance ya bi kawai.
Sai ya shiga takara da gwamna?
A'a, ba magana shi ba shiga takara ba.
Ko ya ko ya sauya sheka shi.
A ka'ida in a dimokuraɗiyance ne, in a ka'ida in ba a dimokuraɗiyance ne, zai shiga takara da gwamna, daidai ne. Ai kujera ce da take in ka'ida ne kowa zai neme ta, a buɗe take.
A buɗe haka.
Amma an riga da an lalata lamarin siyasar saboda rashin gaskiya ya sa cewa a ce automatic ticket ɗin wannan ba alkhairi ba ne, ko ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Yanzu jikinku ya yi sanyi kenan.
Eh, ni gaskiya ban ji daɗi ba, kuma muna mika koken mu zuwa ga DSP, ko da za a yi wannan a kula da mabiya, saboda gobe fa za a da wannan buƙatar. Ya za mu yadda da kai cewa za ka yadda mu tafi mu kai gaci mu cika wannan burin na ka zama gwamna, ko kuma muna tafiya za ka yi watsi da mu a tasha in aka ga wata sabuwar mota? To yawwa, to wannan shine gaskiya abin da na lura cewa DSP hakika dan siyasa ne, gogaggen dan siyasa, ya san abubuwa waɗanda mu ba mu sani ba. Muna yaran su ne, mukan koyi wasu abubuwa daga gare su, amma mu a matsayin mu na yara muna da hangen da ya kamata in mun yi shi a kula da shi. Da yawa muna ji daga bakin mabiya ba su ji daɗin ire-iren wayannan abubuwan ba. Don haka ana da buƙatar a haɗu, a san cewa an san makoma. To wannan tana ba da dama ka ci gaba da riƙe gidanka, kuma gobe duk sanda ka tashi za ka yi nasara. Amma lokaci guda ka miƙa wuya, in shugaban ƙasa siyasar sa yake yi, an yadda akwai inda za a yi masa biyayya, akwai inda dole ka ciza. Zai fa tafi shugaban ƙasan, in ya tafi shikenan kai ma tafiya za ka yi, ko za ka ci gaba, ko in ya tafi an wargaza wannan gidan, za ka sake kafa gida ne. Dole akwai abubuwan lura a ciki.
Sanusi da Alhaji, wasu na ganin cewa shi DSP Sanata Barau Jibrin ya je ya yi Ganawar sirri da shugaban ƙasa akan duka waɗannan muradai na 2027. Baka ganin kamar ba ku san wai ɗaki mai ɗaki shi ya san inda yake masa zuba? Kila akwai wani albishir da zai iya faruwa, kila ma ya zama shugaban majalisar dattawa.
Gaskiya ne. Malam Umar, DSP Allah ya saka masa da alkhairi. DSP mutumin kirki ne, domin a tarihin siyasa na ɗaya na faɗa tun da jan hula a kaina, shine na sani sanata a Najeriya, domin ina binciken sanatoci 109 jihohi ba kusan ko jiha ma na je na san sanatocinta na kudu da na arewa. Ban san sanatan da yake aiki a ƙasa kuma yake empower, yake jika hantar masoya alheri kenan.
Kamar sa.
Domin akwai wanda ke aiki baya alheri, akwai sanata mai alheri baya aiki. To DSP da kai ke shi sanya na zaɓe shi na bar Abba. Kuma abin da na zaɓi Barau na bar Abba, dalilai ne a fili. Kafin cin Malam Umar, ba dalilin son zuciya ba ne, hujjoji na bayar, kuma tun lokacin da zan koma ko kan na koma duk ina faɗa. Amma fa Malam Umar, mun tafi Gwagwalada, mun yi wani meeting da ake cewa resolution, mun amince da wasu matakai wanda shi Ilyasu Baffa, jagoran siyasa Kwankwasiya ne a baya, yanzu kuma jagoran jam'iyyar APC a Abuja ta Kudu gabaki ɗaya, wanda ya karɓi bakuncin mu. Mun tattauna a sakatariyar jam'iyyar APC ta Gwagwalada cewa menene mafitar ƙungiyar mu, kamar yadda ka faɗa Malam Umar. Sanata ya nema makoma, shugaban ƙasa kanshi a yanzu makomar da yake nema ta zaɓe yasa yake jawo gwamnati daga guda 20 suka kai 30, ya jawo kusan da guda 10 ya jawo su don neman mafitar shi ne.
Haka ne.
To shi ma Abba Kabir Yusuf gani yayi kamar bai yi wa Kwankwasawa abin alherin da za su ƙara jajircewa su zaɓe shi ba.
Shi ba.
Shi sa yake guduwa gurin da yake ganin cewa tun da waɗancan mutanen ba matsalar su aƙida ba ce, matsalar APC kila a jihar Kano kuɗi ne da fawa. In ga kuɗi ga fawa, magana ta ƙare. Misali nake baka wannan, shine tafi neman mafitarsa shi Abba Kabir Yusuf. Shi kuma DSP, kamar yadda Malam Imam Sakatare ya faɗa a Jingi, gaskiya ya yi tuntuɓe da fawa ɗin da muke kira a gare shi a matsayin masoyi da ya dawo cikin hankalinsa na siyasa.
Ya yi takara da gwamna.
Cewa in ya yi welcoming ɗin Abba, ba mu gane ya takara bane kuka yi takara, in ya welcoming ɗin Abba ya dawo APC, wannan shi kaɗai yake da yanci ne ya karɓi Abba a matsayin ɗan jam'iyya kuma jagoran jam'iyya, wanda a official Abba Barau ne jagoran APC a Kano, shi ya fi kowa girman mukami, amma Ganduje uban jam'iyya ne.
Haka yake.
To tunda sun yadda Eh, daɗi ne wannan, amma ka ayyana cewa duk wanda ya ce Abba Kabir Yusuf 4 plus 4, wannan haramtaccen umarni ne gaskiya.
Kafin shigowa Abba kenan.
Dalili malamin da ya haramta shine ai Annabi ma Allah ya faɗa masa cewa in za ka yi abu kai shawara, shawara yake da waziransa, sahabbai. So da haka idan da Sanata wani rana ya bayan sati ɗaya da shiga Abba APC, sai ya kira ƙungiyoyi da maga'isa makusantansa cewa to ga Abba Kabir ya shigo jam'iyya, mu ci gaba da yin takara ko Allah zai ba mu sa'a mu kada gwamnan mu kafa tarihi kamar yadda Malaka Challa da Alimadu Sharif a Borno akai. Mu zama na biyu.
An yi a Lagos ma.
Eh, to, a Lagos ma an yi na Ambode kai, amma jihar Edo an yi na Obaseki, kai ma an yi a Zamfara ma tsakanin Koguna da Marafa. Ƙarshe dai aka rasa gaba ɗaya a ce Zamfara misali.
A Edo an yi haka?
An kada Obaseki mana, ya kuma PDP. Manta kai Malam Umar, Pastor zai iya mu a Edo.
Eh, amma ai shi na Edo shi Obaseki ya riga ya gama shekaru 8 ɗinsa. An kada
A'a, huɗu ya a PDP ba huɗu ya a lokacin a APC, zai tadarce ne Oshiomhole ya ƙi yadda.
Zai ya koma wata jam'iyya.
Sai zai iya mai kare shi a firamare.
Eh, haka ne. A ya koma ya ci zaɓen da
Ya koma PDP ai. Ai kare shi aka yi a APC. Ya rasa ticket.
A zaɓen cikin gida ba?
Eh, na ce to ai Yawa, na cikin gida nake magana ba.
cikin gida kake magana.
Haka nake magana. Misalai kawai nake bayarwa. Saboda haka DSP ya tara mu ya ce mana a matsayin mu na masoya muna ganin akwai haske da nasarar da a cigaba da takarar, ko a'a a haɗa a je a yi alkawari da Abba, ga tawaga ta, ga mutane na, ga masoyana, me ka ware musu na kujerun kwamishinoni, na advisors, na MD MD da manya-manyan kujeru na naɗi domin mu narke mu zamanto cikin camp ɗinka na takarar 2027?
Duk ba a yi wannan kake Ba a yi ba ko ba ka sani ba?
Duk ba a yi ba ko so ɗaya. Ai mu muna bibiya, Malam Umar, dukkan gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, daga political advisor Tumfafi, ina tuntuɓa, ina samun sani da shi. Sannan mai magana da yawunsa Ismail, wannan wanda yake a nan na Suna Sakatariya, Mudassir Ismail, da kuma mai magana da harkokin siyasa a jihar Kano, Madakin Kunci Shitu, da dai manya-manya makusanta sanata ciki da waje.
Mudassir,
Kullum aiki na kenan tun aka samu matsala su Mustapha na Buriska. Me ake ciki?
Amma Wani hamzari ba gudu ba. Mukaman wato da ko in ce ana na ana ta ajiye mukamai a cikin wannan jam'iyya ta tafiya.
Malamar ka baka fahimci me nake faɗa ba.
Akwai gurabai da yawa da
Ba na fa ai da abin da aka zo aka yarjejeniya, ai sanda za a zaɓi Muhammadu Buhari, wasu Yarbawa da 'yan kudu sai da aka yarjejeniya da su akan za su goyi baya, amma mai makomarsu Ina fatan ka fahimta, a siyasa wani ba laifi ba ne. Ga team ɗinmu, in za mu narke mu shiga cikin team, mu shiga cikin harka.
Yanzu an bar gini turan zane
Ai shi ne tuntuɓe kenan, ai shi zan ce an yi tuntuɓe a nan. Muna fatan a gyara. Malam Umar, bari in sauka. Saboda haka to sai muke kallo cewa dama ce mu da yan portfolio local government, sai mu dawo cikin hankalinmu. Mu ba za mu bi mutumin da yake da iya zuwa ba a Kano, na Kano ta Arewa, tunda ni dan Kano ta Arewa ne, ni ne ciyama. Ajin gida daga Kano ta Kudu yake. Mun yi alƙawarin riƙe amanar junanmu da kuma abin da za mu gudu tare.
Ilyasu Baffa daga Santar da yake.
Ilyas Baffa Madobi daga Santar da ke shine youth leader misali.
Madobi.
Ba zai yi wadan ni dan Kano ta Arewa ne kawai sanata nawa ne a yanzu a siyasance. Mu duk mutumin da sai zai ba da lokacin gama 44 shine namu, ko mutum biyu ne, ko dai ka bi Kwankwaso jagorancinsa ya kawo dan takarar gwamna ku yi aiki local gamma 44, ko kuma ka zauna da Abba Kabiru su. Mu ƙungiyar mu, tunda independent forum ne, ka fahimci ni Malam Umar, resolution na siyasa ganin damar mu ne mu ce muna wane yau, gobe muna wane, amma muna tsayawa ne kafin mu ce ba ma wane din, menene hujjar da za mu kafa ba members ɗinmu da al'ummar jihar Kano da wanda muke zaune da su a nan, me zai sa mu yin wane? In kuma za mu yi wane, me zai sa mu yi wane? Saboda haka Malam Umar, ƙungiyar mu Yawwa, mun mika hannunmu guda biyu ga kuma tuttuka da muka yi guda biyu.
matsayar ku yanzu?
Ɗaya, su je su tuntuɓi, su zauna da makusanta Kwankwaso hannu da hannu, domin in za a cika wa portfolio government burikanta na siyasa da damamakin da take nema, To za ta iya komawa.
To za ta iya dawowa.
Hannu ɗaya kuma a je a zauna da makusanta Abba Kabir Yusuf, tunda yanzu shine jagora, shine uban APC a Kano. Ko mun ba ta hannunsa muka dawo APC ba, domin ba a yi kusa ba ne mu a yanzu. So da to shi ma idan zai iya cika mana burinmu kuma ya ba wa ƙungiyoyin mu damar da muke nema a baya muka rasa a gurinsa.
Amma kuna nan Abuja ai.
Ai ka fahimci ba, ai to ai duk a Kano muke. A Abu shi ma gwamna yana Abuja, yana Kano, ai da haka muke mu da gwamna. Duk wanda yake a siyasa ya girma yana Abuja, yana Kano. Iyalanmu rabi suna Kano, rabi suna Abuja, wasu ma gaba ɗaya ba iyalansa a Abuja, suna Kano. Saboda haka Malam Umar, waɗannan abubuwan muna sa ido ne da hankali da natsuwa da zurfin tunani, domin ba mu kanmu muke kallo mu uku ko mu biyar ko mu 10 ba, a'a, menene zai zamanto wani abin alheri da zai faru ga ƙungiyar matakara mazauna Abuja? Domin mun ga abin da ake ƙungiyar jihar Kebbi. Gwamnan Kebbi fa rana ɗaya ta ba su sama da miliyan 100 domin harkokin yau da kullum na al'ummar da suke neman ɗauki da empowerment na harkokinsu na nan Abuja. To ba da za a yi muna kallon ƙungiyoyin da ba su kai namu ƙarfi da tasiri ba, suna iya zama da gwamna har ya iya ɗaukar wani abin da ɗinsa da suka sanya a gaba, plan ɗinsu na wasu ayyuka sama da miliyan 100 ya ɗauka ya ba su. Misali nake baka Malam Umar. Mu kuma gwamna ya shigo ta window daga Kano APC misali, mai girma kawai tilasta su aka yi su yi shi kawai, mu je mu ba rima mu sha kiɗan da in aka kashe kiɗan kuma rawa ta ƙare. To mu kuma so muke mu shiga kiɗan da kiɗan ba za a kashe ba.
Eh, rawan kuma ba zai ƙare ba.
Kaji Malam Umar.
To amma Ajingi, kaji abin da shi ciyaman ke cewa. Shin wannan ba kamar sakina dafe ku kai ba?
Na wajen
Idan har ta tabbata kun saki Barau.
A Barau ba sakin sa muka yi ba. Yauwa, kamar muna ganin kamar Barau ne DSP shi ya sake mu. Abinda muke kallo kenan. Yauwa, shi ya sake mu. Shi yasa kai nake ce maka ai baya yiwuwa yanzu mun wuce wannan matakin. Kawai a zo shi kenan kawai a kan titi kawai a ce gawa na can kuje ku na an wuto wannan. Yawa, ya kamata a ce akwai magana. Yawa, akwai magana. Ko da kyauta za mu yi maka aikin nan, ko da mun yadda za mu iya maka komai, ko muna yi ma a haka din, don domin ba wanda zai ce ai ina ɗaukar nauyin ku, na biya muku kaza, na muku kaza, babu shi. Amma za mu yi maka aiki, amma ba irin wannan kawai a sana kawai a cikin kawai ka gan shi kai ma irin da ake cewa ɗina ni ma a TV na gani ko a social media, ka san shi yan siyasa na faɗar wannan. So wannan gaskiya shine ba mu saki DSP ba, amma muna ganin kamar DSP ya sake mu ne, mu ba mu sake shi ba, kuma mun yadda da shi matsayin mai gida ne har yanzu.
To amma
So amma abun da ke akwai shine muna ganin matakin da ya ɗauka ne mu bai mana daɗi ba har yanzu, saboda maganar da nake son in faɗa da lokaci na ga yayi ko, shine cewa wato DSP kiran da muke masa shine a har kullum babu abun da ke ba da nasara kamar jajircewa. Shine jajircewa, kuma aka ce jajircewa shine ka tsaya a matsayinka, kar kawai daga an taba ka a ji ka tubalin toka kawai tubus kenan haka nan, a'a, ka cije ka ja.
To amma yanzu ana sa ran nan gaba Abba Kabir Yusuf zai cire jar hula kuwa kake gani ko?
To wancan Malam Umar shi ta shafa.
Mu ba, amma akwai wani kwamiti da ke tuntubar sa ai.
Eh, haka mu ya ce shi ba zai cire ba.
In ya ga dama yana iya cirewa, amma abin da muke so na kira kar gaba ta rasa na rasa ta daga wajen DSP shine cewa lalle DSP ya kula da masoya. In aka yi barin waɗannan masoyan, za a daɗe ba a tara su ba. Duk wayannan mutanen da suka bi shi a matsayin takarar gwamnansa, a matsayin mu na masoyansa, gaskiya muna jan hankali da cewa matsayinsa na babba a gare mu, matsayinsa wanda muka yadda jagoran mu ne, so a gaskiya ya kula da masoya, kar ya saki masoyan nan a iska. Yana da kyau a yi maintaining ɗinsu zuwa gaba, yana da buƙata, yana da buri. Sannan kuma ragantaka, abin da duk ya janyo wannan, shi kansa Abban ya samu kansa cikin wannan abin, shine cewa yawanci akwai ragantaka. Wato idan kai rago, yawa, kai zama rago wanda ba za ka iya ciro kitse a wuta ba. Yawa, to kuma Kano tana da wannan. Ita kanta Kano tana da wannan abu. To sai dai ka jana. Yanzu me yasa ka ga, me yasa Shekaru ya mutu? Akwai yar wannan ragantakar a wajensa.
Ya mutu ne?
A ya mutu a Shekaru ai.
To muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa. Na so tattaunawar namu ta wuce haka, amma saboda yanayin lokaci, ana nuna min lokaci yayi, za mu dakata a nan, da fatan za mu sake da gaito ku don mu ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakin namu, wato Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, shugaban ƙungiyar Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, da kuma sakataranta wato Muhammad Abdullahi Ajingi, wanda muka dubi wannan maudu'i. A madadin Mr. Suleiman Hassan da Emmanuel da suka naɗi wannan shiri, yayin da Febo ta sada mu da ku. A madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.